Allazina yujadiluna fi ayatillah, lallai waɗanda suke jidali da musu fi ayatillahi, cikin ayoyin Allah, bi ghairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja bayyananna ko wata hujja mai ƙarfi da suke da ita ba, in fi sudurihim, babu komai a cikin zukatansu, illa kibrun, face girman kai. Wa'anda suke rigima da ayoyin Allah, suke rigima da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su dinga kawo shubuhohi, suna ƙoƙarin su kalubalanci ayoyin Allah da su, su ringa kawo shubuhohi suna ƙoƙarin su kalubalanci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, ba komai ke sa su haka ba illa girman kai. Kin gaskiya shi yake kai su ga haka, ƙoƙarin su ɓata gaskiya, ƙoƙarin su rushe gaskiya, wanda wannan kuma shine hakikanin girman kai, shi yake sa su haka. Shine in fi sudurihim illa kibrun, ba komai ne a ransu ba sai girman kai da san su kaskantar da waɗanda suke isar da saƙon na gaskiya, su nuna ai ba komai ba ne, ai jahilai ne, ai ba su san komai ba, ai ba su waye ba, ai ba su san yadda al'amura suke ba. Shine in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibaligi. Kuma wannan abin da suke so su kai gare shi, wannan abin da suke so su cin masa din, Allah ya ce ba za su taɓa cin masa ba. Duk wanda zaka ga yana ƙoƙarin condemning, yana ƙoƙarin faɗa da ayoyin Allah, yana ƙoƙarin faɗa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu ƙarerayi ko shubuhohi da ya dogara da su, abu biyu yake so ya cimma. Abu na farko, ya kaskantar da waɗanda suke ƙoƙarin isar da sakonnin Allah din, ya nuna cewa ba su san komai ba ko ba su fahimci komai ba. Abu na biyu da yake so ya cimma a ƙarƙashin haka shine ita gaskiyar a karan kanta ya rusa ta, ya hana mutane su bi ta. To wannan kuma abin da suke so din su cin masa, sai kaga ba sa taɓa cin masa. Ko da sun tashi, wato sun ci zamaninsu, ko kuma ko da sun abin nan ɗin mutane ana yayin su, zaka neme su lokaci guda ka rasa su. Wannan ita ce ka'ida ta Allah. A ƙarshe sai ka daina jin ɗuriyarsu, sai ka ga kamar an yi ruwa an ɗauke. Nawa aka yi irin waɗannan wanda za su zo su yi ta haifar da hargitsi da ruɗani, suna ƙoƙarin faɗa da gaskiya, sai ka ga lokaci guda an rasa su, babu su, babu labarin su. Ina irin su mai guduma? Wani irin rigima ce ba su yi da gaskiya ba? Amma yanzu wane ne zaka je ka samu ya kunna kaset ɗinsu yana ji? Babu, babu su, ba labarin su. Allah ya tafiyar da su. To ire-iren waɗannan da aka yi su suna nan da yawa, su ɗauko wata ƙarya su dinga rigima da gaskiya da ita, sai kaga lokaci guda sai kaga abin ya wuce kamar ba a taɓa yin sa ba. Shi yasa ko a wancan lokutan in hankalin wasu ya ta ce wannan duk ba wani abin damuwa ba ne, saboda ka'ida ta Allah da ya ce bal naqzibu bil haqq alal batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq. Ai nasarar a wajen Allah take. Duk yanda ka kai da shige-shigen ka wai sai ka tankwara, ba za ka iya ba. In dai ƙarya ce, a ƙarshe sai kaga Allah ya tafiyar da ita, sai kaga a ƙarshe an wuce wajenta. Ba zai yiwu ka zo ka dinga faɗa da haƙa'iq na addini ka zauna lafiya ba. Duk yanda ka kai wajen iya jidali da menene, ka ɗora Kur'ani a ka kai mai ka rantse kai, ba za ka kai labari ba. Ai kafin sa an yi wa'anda su ne suke wannan yawon suna rantsuwa da Kur'ani, su ce wata da ake sanarwa an gani a gidan rediyo ƙarya ne. Su ɗora Kur'anai a jera musu a kansu, su dinga rantsuwa suna duk ina suke. Sun zama tarihi, babu su, babu labarin. Shi ma gani yayi wasu suna yi, shi ma ya daga nan ya koya ya runguma ake ɗora masa. Shi nasa ma wannan ne kai. Akwai wanda ma jaka aka yi masa katuwa, aka ɗura masa Kur'anai guda 12 a ciki, kuma da Dala'ilul Khairati a ciki. Idan ya zo i zauna sai a jera mai guda 12, haka za a yi ta ɗora su ɗaya ɗaya kan ɗaya, kowanne ina cikin gafakarsa. Sai an jera masa guda 12, sai ce to a ƙara da Dala'ilul Khairati, sai a ɗauko Dala'ilul Khairati sai a ɗora masa. Sannan fa sai i rantse, ita rantse rantse, makaranta ta matan aure kafirci ne, wata da ake cewa an gani kafirci ne, tsaye da gemu iskanci ne, menene, duk a gama lissafawa ya ce in ƙarya ake Kur'anan nan su ci shi. To kaga shine ai bi gairi sultanin atahum kenan, ba wata hujja, kawai ka rantsa a wai ba kai bayani a'a saboda dalili kaza da kaza, saboda hujjar aya ta ce kaza, a'a kawai bi gairi sultanin atahum, da molanka kawai. To Allah ya ce in fi sudurihim illa kibr, girman kai ne da kin gaskiya, ma'ana kin gaskiya ke sa su su yi wannan, da kuma san su yi fada da masu addini.
To mahum bibaligi, wannan abin da suke so su cin masa ɗin, su rusa gaskiyar, ba za su iya rusa ta ba. Sanda suke su nuna su wasu champions ne, Allah ya ce ba za su taɓa kaiwa ba, kuma ba a taɓa yin wanda ya kai ba. Duk wanda zai ɗauko irin wannan shiriri ta, to ka bashi wani lokaci, sai kaga shikenan kamar an yi ruwa an ɗauki. Sai dai kawai a lokacin da yake mutane za su ji ransu yana ɓaci, ba sa jin daɗi, amma kuma in ka bawa abin lokaci zai wuce kamar ba a yi shi ba. Shine in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibaligi. Fasta'iz billah, ka roki tsarin Allah ya kare ka daga halayyar irin waɗannan, inji Allah. Innahu huwa sami'ul basir, lalle Allah tabaraka wa ta'ala huwa sami'u, shine mai ji wanda jinsa ya yalwaci dukkan sauti, albasir kuma shine sarki wanda yake mai gani, ya san duk abin da bayinsa suke aikatawa. Don haka zai yi wa kowa sakayya daidai da abin da yake aikatawa, zai wa kowa sakayya daidai.